Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So, kashi na 73. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A fannin Banafsha san baya sake mata ita ma shi tunda ya ga ta kafe akan magananta tana so ya saurare ta sai ya fara ladabtar da ita. A kullum zai nuna kamar kaso 100 yana kula da Nimra kuma yana tare da ita ko don ya bata haushi. Wani bin ba ɗakin Nimra ya je ba, amma in ta fito za ta wuce za ta gan shi sau dubu a ƙofar ɗakin. Daga ta yi magana tana son ganin shi sai ya ce bai da lokacin sauraron ta. Shi Nimra ba ta da lafiya yana kula da ita. Haka Banafsha ta ta danne zuciya ta ƙi ta yi fushi har abin ya kai ta makura sai ta daina bibiyan shi. Shi bai yi hukunci ba kuma shi bai ce musu komai ba. Nimra ma da ta ga wulaƙancinsa ya yi yawa sai ta yi zuciya da shi ta ce ma Sina, ai Banafsha ta tsafe shi ne kawai ta lashe masa zuciya. Bayan kwana 2 da ya ga dukansu sun sha jinin jikinsu da shi sai ya shirya tafiya conference abin shi. Ranar da zai tafi da safe tana kwance da bebin a gefenta ya shigo ba ta sani ba dan sai da ya kai tsakiyar ɗakin kafin ya yi sallama sai ta ɗago kai. Kallon da yake mata ya sa ba ta iya haɗe ido da shi ba ta gaishe shi cikin sanyin murya. Gaban shi yana yin faɗuwa a duk sanda ya ga fargaba a fuskar ta ya ce, ki shirya gobe za ki je gida. Bayan kwana 2 za mu zo. Wani iri ta ji maganar ya sauka a kunnenta ta ce, ya Allah ko dai kora ta yaya Mohan yake so ya yi. Tuni sai ta ji bugun zuciya. A gaskiya ba ta son ta je ko ina ta bar shi a gidan da Nimra. Ta ce yaya me zan je a gida? Me isa ba za mu jira mu tafi tare da kai ba? Ya ce a'a, haka kuma ya ƙi fir ƙarshe ma ta da ta haƙura. Sai ya ce kawai ta tafi shi zai kula da matarsa ne. Abin ya mata ciwo haka ta kwana da magana a ranta. Tana juya ta da safe ta da ta farka. Gani ta yi an ɗora mai san black diamond a wuya. Mai shape ɗin love abin kuma tsadacce ne. Da ta buɗe sai ta ga hoton shi ne da na bebinsa a ciki. Murmushi ta ɗanyi tana kallon yadda suka yi kyau sai ta shiga kimtsa kanta. Amma da niyyar babu inda za ta je sai da shi. Tana sai da bayanin family function ɗin da aka shirya gaba ɗaya familin za a yi. Dama Hajiya ta ce ranar 23 ga wata ne, gashi yau 18 ga wata ita dai sam ba ta son ta bar gidan. Gashi ma ba a cikin garin Abuja za a yi ba, ƙauyen da Sajiya mama suka taso ne. Cikin tunaninta sai ta ce to me yasa ta ranar tafiya bai yi ba zai ce na je gida. Ta ce to ni dai ba zan je ko ina ba. Haka ta yi ta zama ba ta gan shi ba kuwa gashi yanzu ba su ko ga maciji da Nimra. Shi kam tun yana mota zai je Kano ajiyan Hajiya ta ce masa ya bata ga su Banafsha ba. Ya ce mata Nimra ba ta da lafiya amma Banafsha za ta zo. Yana isa Kano direba ya kira ya aiko akan ya ce mata maza ta shirya ya kai ta. Bata ma san baya garin ba. Gashi Zahra ba ta so ta je da kuka ta fita harabar gidan da kayanta. Nimra na farkawa ta yi ba ta gan shi ba, gashi ba ta san magana family function ɗin ba, Bare tafiyan da ya yi. Daga tsayawarta jikin windo za ta ɗaura towel sai ta ji hayaniyar mai gadi da direba. Ta yi tunanin ma Mohan ne zai fita bai zo ya duba lafiyarta ba. Tana kuwa leƙowa ta hango ana ɗora kayan Banafsha a mota. Ita kuma ta ɓata rai sai jijjiga bebin ta take a gefe. Wani kyakkyawan murmushi Nimra ta yi, ta yi tunanin Mohan ne ya kore ta duk da ba a yadda ta so abin ba. Ita ma zaman jiran dawowarsa take ya zo su ci rayuwarsu su kaɗai, amma sai shiru har dare ya rufa, gashi za ta kira shi ba zai ɗaga ba. Bai tashi kula ta ba sai can dare ya yi nisa, a nan ma ya turo mata saƙon cewa ya yi tafiya zai kai kusan sati ɗaya bai dawo ba. Ta ji haushin haka matuƙa, wai shi wani irin mutum ne da bai damu da damuwar kowa ba. Batun da ta ga babu Banafsha a gidan ba ta wani ɗaga hankalinta ba. Ta so a ce ya kula da ita, wanka, cin abinci a baki, ta ga dai yana lalubarta kamar yadda yake yi ma Banafsha. Amma duk ina hakan nan take fama da kanta, komai ita take yi ma kanta, komai aiki ta yi. Kwana 2 kacal a Kano amma haka yake ganin miss call daga wajen Banafsha da Nimra wanda ko ɗaya baya ɗagawa. Ita kuwa Banafsha tunda ta ga haka sai ta ƙwallafa rai a kan Nimra ce ta ja hankalinta. Ta ja hankalinsa yake kin ɗaga wayarta. Ga shi dama tunda ta zo gidan ta samu Maisam na yawo tsakanin Hajiya Malo da Sajiya Mama sai ta zama firi. Kullum ita kaɗai take, ba abin da take tunani sai mijinta a ranta. Kwanansa na biyun cikin dare sai ta ji ta kasa bacci tana ta juye-juye. Ta rubuta ta goge can dai sai kawai ta tura masa text ɗin "Please, ina son na magana da kai." Yana gani ya yi murmushi don shi ma baya iya rantsawa ba ta faɗo a ran shi ba. Duk da haka sai da ya ja aji. Kusan minti 30 sai ya kira. Ita kuwa tsabar ruɗani tunda ta tsaya rigima tuno abin da za ta ce. Wayar ta yanke bai sake kira ba. Da hawayen fushin hakan ta yi bacci, da safe tana tashi ta yi sallah ta yi wanka. Ko wanka ba ta yi ba ta ɗaura ma kanta yellow flagel. Gadon Hajiya Mama ta ɗare ta fashe da wani sassanyen kukan makirci. Sai da hankalinsu ya tashi suka rufa a kanta suna tambayar ta. Ba ki jin daɗi? Ta ce musu eh, kuma lallai yaya Mohan ne zai duba ta har da cewa ai maganin na wajen shi. Tsaffi maka suka biye mata tunaninsu ko dan tana cikin inuwar jego har yanzu baya son wani ya sa hannu a kanta. Tunda ta haihu sun san shi kaɗai yake kula da lafiyarta. Don haka kira akan kira Banafsha kuwa sai ta haukace musu ta zautar musu da tunani. Juya idanu take a cinyar Hajiya Mama sai mashar-mashar take kamar mai sabon laulayi ciki. Cikin ranta kalau take jin ranta. Sai ta ce wallahi sai ka dawo min yau ɗin nan. In har kana son sona yau zan sani. Haka Sajiya Mama suka azizita magana sai da hankalin shi ya tashi ya kasa taɓuka komai da ke gaban shi. Gashi yana cikin mutane ne ƙasa-ƙasa ma yake magana, na kusa da shi ma baya ji. Ya ce Hajiya ni fa ma babu magani a wajena. Hajiya ta ce to in ma babu sai ka dawo ka duba ta. Yarinya tun safe jikinta ke mata ciwo kamar za ta mutu. Baka ganta ba abin tausayi ko na baka ita ne ka ji da kunnen ka? Ya ce okay, ba ni ita. Banafsha tun da ta ja haka sai ta yi wani ɓoyayyen gyaran murya. Hajiya na miƙo mata ta rufe kanta cikin bargo da shi. Kusan sakan 2 ya ɗauka yana jin wani munafikin numfashi ta a kunnen shi. Jikinsa ya fara fikcarin masa yanayin yadda take a yanzu. Baya ba fallasa ya ce me yake damunki? Kin ce baki da lafiya. Wani limshe ido mai ma'ana ta yi tana jin wani iri a muryar nashi. Ita ma wani murya mai shiga rai ta dasa mashi.
A kunne wanda daɗin sautinsa ya sa shi miƙewa tsaye bai sani ba. Cikin sanyi da janjanin kalma ta ce, "Yaya na, ka tashi lafiya?" Ta ce, "Dama zazzaɓi nake ji, kuma ina rufe ido na sai wani mafarki ya zo min, gaba ɗaya a tsorace nake. Tsoro nake ji sosai, ko akwai maganin shi?" Jin ya yi shiru bai amsa ba sai ta ji fargaba ko baya ma jin ta ne ya shiru ɗin. Ba ta san sigar da ta yi magana ba ne ya girgiza zuciyarsa ya biya razana a gangan jikinsa da shauƙin kewarta. Bai iya ko tsayawa a cikin mutane ba sai ya fita gefe jingina da bango ya lumshe idanunsa yana sakin ɓoyayyen nishi. Cikin yauƙi ta ce, "Yaya, kana ji na?" Har zai buɗe baki ya ce eh sai ya ji ya kasa. Wani fitinannen kukan shagwaɓa mai sanyi ta sake mishi a kunne mai caki da kuma ya kushi a jinin jiki. Wanda shi kansa baya jin matsa-matsan da take furtawa a ciki. Hajiya mama ma da ke kusa da ita ma ba ta jin ko daga abin da suke cewa, duk sai ta ruɗa shi cikin ransa sai ya ji ba zai iya ƙara daƙiƙai bai ganta ba. Cikin ranshi ya ce, "Wannan yarinyar kashe ni take so ta yi. Za ta jefa bawan Allah cikin wani hali." Ƙarshe ma ta katse wayar yayi. Afujajen ya bar duk abin da yake ta jirgi ma ya biya duro garin Abuja. Ita kuwa tun da ta ji bai ce komai ba ya kashe wayar, sai ta ba Hajiya Mama abin da ta haɗe rai. Filo ta matso a kirjinta ta buɗe wani sabon shafin kuka. Tun shiga Mohan jirgi ba ta daina ba sai da ta ji muryarsa a gidan. Gashi tsabar kukan da ta yi zazzaɓin gaske ne ya kama jikinta sosai, ta haɗa gaba ɗaya idonta ya juye. Hawayen ta shiga sharewa tana murmushi ya sallama tare da Hajiya Mama ya shigo. Hajiyan birni ta ce ga ta nan ko abinci ma bata ci ba. Dukansu su biyun suka yi tsaro-tsaro suna tsaye. Shi ma tsabar zumuɗi da ya cicciyo shi sai ya zauna a kan bakin gadon ya ɗan yaye kaɗan daga cikin bargon yana kallon wani ɗan iskan kwanciya da ta yi. Dan kuwa wani farin skin tight ne ta saka a yadda bai da kauri. Share-share ne sosai shi kansa da ya ɗaga ido ya kalle ta sai da ya ɗan dunƙule hannu ya gefe da idon. A lokacin ji kake zuciyarsa dip-dip kamar zai buga tsabar fargaba ba ta iya motsi ba. Sassan hannun shi da ta ji a kan goshinta ya sa ta buɗe limsassun idanunta a kan shi. Sun fi minti 5 a haka suna aika ma juna wasu irin saƙonni a tare yake jin haushinta da ƙaunarta a ran shi. Yana mamakin ya aka yi gaba ɗaya ta canja, me yake faruwa? Shi ne hankalinki ya kwanta kin sa na zo ko? Sai ya ɗan kamo ta ta miƙe kaɗan a jikinsa. Ƙamshinsa ne ya daɗa bugar da ita bata san sanda ta rungume shi ba. Shi ma ya kasa yadda da hakan wani irin abu yake ji na musamman. Ɗan kaɗan ya sa hannun shi a kan ƙugunta saitin kunnenta ya ce, "A gaban mutane za ki ci gaba da matse ni? To sake ni, ina jin kunyarsu." A kunyace ta sake shin kuwa ta zame daga jikinsa a hankali ta koma cikin bargo ta dakune. Ai kuwa sadaf-sadaf Hajiya suka zame a kunyace kafin Mohan ya ɗago har sun ɓace. Murmushi ya shafa ƙeya kansa hannun shi ya miƙo zai jawo ta, ta amsa masa kwerin shi. Wani heavy knock aka doka a ƙofar ɗakin sai ya dakatar da shi ya ɗago da ido. Nusaiba ce ta shigo, ganin shi ya sa ta ɗan ja da baya tana sumsum tana sosa gefen kunnenta ta ce, "Ina wuni yaya?" Wani muskilin ya tsinannen kallo ya mata. Kafin ya ce, "Lafiya dama ke ce yake buga ƙofa irin taku ta mahaukata?" Haushi ya sa ta turo baki ta yi ƙasa da kanta, idan shi ya tsira mata daga bisani ya ɗauke kai. Sai da ta yi shiru a sanyaye ta ce, "Sorry. Ban san kana ciki ba ne, dama momi ce ta ce Banafsha." Sai ta ce, "Oh, Anti Banafsha wai ta je ta karɓo MM tana kuka."
Ko kallonta bai yi ba sai ta ɗan leƙo fuskar Banafsha ta ce, "Kin ji ko? To mom na kiranki." Ya ce, "To an ji mana, fice ki ba mutane waje." Nan ta saɗaɗiye ta fita da wuri. Idanun shi ya mayar kan Banafsha da ke ƙoƙarin miƙewa ita ma, ya ce, "Zan tafi, ki je ki same ta ɗin. An jima zan duba jikin naki." Ta kalle shi. Baya ba fallasa ta ce to, tana saukowa ta ɗauki hijab ta zira, shi kuma ya waje. Tunda ya dawo gidan bai fita ya je ko'ina ba. Can an jima bayan an ya ɗan huta sai ya nufi site ɗin mom ɗinsa suka sha shira. Da lokacin da Nimra ta samu ciki a ɗan cikin kwanakin, Hajiya Manur ta sako sosai, ta fara masa kamar dacin. To yau yake faɗa mata cikin ya samu matsala, amma bai gaya mata zubar da shi aka yi ba, bari ya gaya mata me ya faru. Ta yi bakin ciki kam sosai. Ba wai da ɗaga mata hankali abin ya ba, amma abin da ya sa ta kwantar da hankalinta. Tunda shi likita ne, ta san komai zai zo da sauƙi, zai kula da komai. Hirar tafiyar da za su yi daga ɗayan gaba ɗayansu take mishi, a cewar ta tana matuƙar ƙaunar wannan family function ɗin sabida yana sa ta nishaɗi. Shi ana yin shi ne a ƙauye, ƙauyen ma mai ni'ima mai albarkatun halittun Allah. Ta ce, "Ina son kwantar da hankalina a cikin wannan yanayin da za mu shiga. Kaga daga mun dawo zan ji na a daidai sai na fuskanci weeks dina." Murmushi Mohan ya ce, "Mom, kin sa abin nan fa a ranki, wai menene a ciki ne?" Ta ce masa, "Hollywood ne my dear, idan har da zan samu endorsement a nan wannan shekara. A can zami." Ya ce, "Insha Allah za ki samu, zan ci gaba da miki addu'a." Sai ta murmushi ta ce, "Amin. Haba my boy, tsoro nake ji fa, na ma alkawari zan kawo ma jigsaw puzzle in har na samu." Dan wara idanu ya yana murmushi ya ce, "Menene mom?" Tare suka yi dariya yana cewa, "Haba, aini yanzu ba yaro ba ne ko? Kin da za ki da ni yaro kawai." Shafa kanshi ta yi tana murmushi ta ce, "Ƙwarai kuwa." Mohan murmushi yake kan yi sai bai sake cewa komai ba, don kuwa baya son hirar ta yi nisa. Bari ya tuno da ta can. Yadda in ta zo duba shi a wajen Hajiya Mama a Sydney. In yana kuka zai bi ta, sai ta ƙi tafiya da shi. To da wannan jigsaw puzzle ɗin ne take ruɗar shi kullum har ya saba da rashin ta a rayuwar shi. Mikewa ya ce, "Zan iya tafiya." Ta ce, "Okay, good night." Ɗan kaɗan ya ɗora mata light peck a gefen kunci ya yi waje. A can fannin Nimra kuwa ta saki baki cewa Mohan yana conference a Kano kuma Banafsha ta bar mata gida. Don haka ta saka mai aiki a gaba da iko da mulki, jin kanta take kamar wata kura. Haka dai hatta kayan da Banafsha ke yawan amfani girki da su ta sa an kawar da su gefe. Mohan bai kira ta ba kuma bata fita ko ina ba. Sai dai ta sa mai aiki ta yi ta bauta mata. Tsabar jaraba ta daina wanke stain clothes, haka za ta aje mata da sunan tana kyankyami. Jira take ranar da Mohan zai dawo ta san me take ciki a rayuwarta. Ɓangaren Banafsha kuwa babu komai a zuciyarta illa tunanin shi. Zuwan shi da ya yi sabida ita yau ba ƙaramin ƙarfafa mata zuciya ya yi ba. Sai ta sa a ranta za ta iya karɓar wajenta a zuciyan shi. Don haka ta ƙudura nemo shi ko da shi bai neme ta ba. Wajen ƙarfe 10 ta sake nan gaba fuska masajiya mama, ita dai hajiyan birni ta fara ɗago ta tsaf. Ta fahimci Banafsha yanzu mijinta ne ya fara shiga jikinta fiye da dacen. Mai Hajiya ta karɓa tana mata wankan dare tana ta surutu ta ce, "Tunda kika ce ubanki za ki gado, ai kina da aiki."
Ke ma saura ki girma kina shamun ƙamshi kamar shi. A ce mutum yana gidan nan amma sau ɗaya ake ganin shi. Banafsha, kin je kin duba shi kuwa ko ya tafi ne ma ban sani ba. Ita ma tunanin hakan ne ya cika mata ƙirji. Wajen 10 yayi bai kira ba kuma bai zo ba. Ta ce, ban sani ba Hajiya, cewa ya zai dawo bai dawo ba. Ta ce, to ko za ki duba shi, ke ma da sakarci kike da shi. Kike neman lafiya za ki zauna jiran shi sai ya zo miki, kin san shi sarai. Gani yake kamar asibitin shi yake so kowa sai ya bi shi. Murmushi Banafsha ta yi, wani daɗi ta ji a ranta. Dama tana ta zagaye da tunanin yadda za ta yi rashin kunya ta fita a ɗakin bayan kowa ya san wajen shi za ta je. Sai ga shi Hajiya Mama ta kawo mata hanya. A sauƙaƙe ta miƙe tana jan ƙafa kamar ba wani so take ta je ba. Hajiyan Birni murmushi kawai take domin kuwa kallon Banafsha take. Hannu ta sa za ta ɗauki hijabi, Hajiyan Birni ta kamar ba ta san me take ba ma ta ce, ke ki da jikinki mana ki tafi, ga wankan ma baki ba, kar da ki ce a haka za ki je a duba kin. Ɗan kaɗan ta kwaɓa fuska ta ce, ni fa na yi wanka. Hajiya ta ce, duk da tsamin jikin wuce ki sake kuma ki saka wannan turaren naki da kika zo da shi, zai fi goge miki tsamin ma. Wani dariya Banafsha ta fashe da shi ta ce, oho Hajiya, ni na ce miki ni ce ke miki tsamin ko? Hajiya murmushi ta yi cikin jin daɗi ta ce, zo a yi ‘yar shinshina mana. Duka suka fashe da dariya. Ta ce, to ba don halinki ba zan sake wankan. Daga nan ta shiga bathroom. Bathtub ta shiga, sannan ba ta damu da lokaci ba ta tsuma jikinta sosai. Tana ciki ranta tana sanya albarka a rayuwar Hajiya Mama. Yau haka kawai take jin ƙaunarsa a ranta nan kuwa. Bayan ta yi tsarki da ruwan ɗumi, ta bi ta wiping ɗin wajen da kyau, ta goga mishi haɗin miski mai ƙamshi. Shi ma duk da ƙarfin ƙamshinsa sai da turaren wankan yana shi fitowa sosai. Sumsum ta fito inda suka haɗe ido da Hajiyan Birni. Irin murmushin da ta jefo mata ya sa ta sauke kanta ƙasa cikin jin kunya, ta saɓule za ta zauna gaban miro. Na Hajiya Birni ta ce, mutum yana tsami, a ce mutum yana tsami ya ƙi yarda, to me ya ajiye ki a bathroom kusan minti 30? Kin fito ma duk na fi ki ƙamshi. Banafsha da murmushi a kan fuskarta ta juyo tana goge jikinta. Sai ta ce o baki, ta saki baki kawai ta ce, wato a lokacin kirgawa kike ko? Nan ta shagwaɓe za ta kawo musu sakarci. To ni ma sai ki bani naki ƙanshin na shafa tunda an yanzu kin fi ni. Hajiya Mama ta ce, a'a tsaya, ni ba na son fitina fitina tsiya. Ungo karɓi wannan ki yi amfani da shi sai kin fita ƙamshi. Jajen ta miƙe cikin jin daɗi ta zo ta karɓa. Turare ne a cikin glass bottle, an killace jikinsa da Arabian figures. Wata shegiyar madarar humra ce a ciki mai sanyin ƙamshi da ɗaga hankali. Ko ita ma Allah Allah take ta shafa a jikinta. Da ta ga sun ɗauke ido a kanta sai ta ci gaba da abinta a tsanake. Tsabar ba ta so su ga me za ta saka a jikinta yau. A closet ta shirya design ɗin wingers ɗinta. Dama masu jiki mai kyau ne. Don haka wata sexy nightie ɗinta, daga nan ta ɗauko complete set. Black ce da riga da wandon shi wanda suke kamar top da bomb short. Jacket ɗin da ya rufe shi kuma share-share ne mai masifar ɗauke ido. Hijabi ta zura a kai ta fito sadaf-sadaf kamar maiya. Bata so ma ta ɗaga ido bare a ga simple makeup ɗin da ta yi. Su ma sai suka ba Hajiya Mama har da rungumomai sama ƙirji kamar wadda baccin mutuwa ne ya ɗebe su. Tana sane da nufin su, ta san in ta biye musu kunya zai dame ta. Don haka ta wuce kawai za ta fice. Ai kuwa har ta buɗe ƙofa ta ji sautin Hajiyan Birni ta ce, to sai da safe, a gaishe shi. Da gudu ta fita tana dariya, su ma murmushin suke yi.
Don babu abin da ya fi musu daɗi sama da farin cikin Banafsha a doron duniya. Ta ci sa'a kuwa babu kowa a farfajiyar site ɗin na gidan, da murmushi ta isa ƙofar ɗakinsa. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.